Ba kai ba ba za a yi ba, idan ko ka sa a yi dole a yi sarkin dala, bango majinginar bayi, katanga sukari kowa jingine ka sai ya rasa, adalin sarki waliyin sarki taka lafiya sarkin dala.
Bravo Master.
Ku zo mu gaida mai martaba, risina wa mai martaba, sarkin dala sannu mai martaba, sarkin dala sannu mai martaba.
A dai risina wa mai martaba sarkin dala. Sannu mai martaba.
Ina dai takunka a sannu, martaba dai sakwar jinin.
Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da farin cikin kasancewa a sabon shirin wasan kwaikwayo na Sarkin Dala. Daga nan, Dala FM muryar zamani. A yi sauraro lafiya.
Saboda na san yanzu duk wani ƙulla-ƙulla a fadan nan in dai na ce ni kaɗai zan yi ba zan iya ba. Ga Sardauna can, bari in kira Talba. Eh, bari in lalubo shi. Ina lambar take ne? Bari mu kira shi mu ji Allah ya sa ya tashi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Allah ya taimake ka mai girma bai. Allah ya kara lafiya.
Amin.
Allah ya kula da lamuran ku.
Amin Talba. Talba muna lafiya?
Muna gode. Wallahi lafiya kalau muke ranka ya daɗe.
Ice kun tashi dai ba mu muka tashe ku ba ko?
A'a dama ranka da ai mu mun tashi tun farko hidimtu da hidindimu da kuka nuna mana muna tashi muna hidimtawa al'umma tun da wuri.
Wato Talba abin da ya sa na kira ka. Yanzu inda da hali in za ka fito yanzu ka shigo ta gidana akwai maganar da za mu yi da kai saboda maganar ba za ta yi a waya ba.
Eh. A to yanzu yanzu nan zan zo gidan yanzu.
Eh, eh, yawwa.
Taimake ka, Allah ya taimake ku.
Madalla Talba.
Ga muna muna zuwa.
Muna jira yawwa.
Ga muna muna.
Ah, Talba an ƙaraso?
Allah taimake mai girma Wambai.
Wato Talba abin da ya sa na kirawo ka da safiyan nan.
Eh, ai muna jin kiran hankali bai kwanta ba muka ce lallai sai mun amsa wannan kira.
Ka san a fadan nan ta Dala.
Eh.
Da kai da ni da Sardauna kusan duk shirinmu iri ɗaya ne.
Tafiyar ɗaya ce, tafiyar ɗaya ce ranka ya daɗe, tafiyar ɗaya ce.
Eh, tafiya ɗaya ce. To ka manta kai ma sarautar na ai duk mu muka yi muku ƙulla ƙulla aka yi.
A'a, don mu mun san komai ranka ya daɗe.
To yanzu ma dai irin haka ne ta kuma faruwa ko mu ce za ta faru.
To wani abin ne ya taso?
Ka san ba ka zo fada baran nan.
Ban zo ba.
An yi zama a fada.
Eh.
Abin da aka tattauna cewa akwai naɗe-naɗe da za a yi bacin waɗanda aka yi a baya.
To, to.
To a cikin waɗanda za a naɗa akwai shi Alhaji Ali ɗan kasuwa.
Ali ɗan kasuwa dai da na sani.
To muna ta nema mai ajiyan Dala. To sai mai girma waziri da shi da Galadima ba sa son abin.
To.
Wai zalunci mutumin nan azalimi ne baya haba mai girma Talba. A ganin mu a ce an yi wannan abun?
A'a, ba za mu bari ba. Ai tun da ka nunar da kai kana goyon bayan ranka ya daɗe, ai sai da ƙarfin mu ya ƙare.
To kuma mutanen nan mun karɓi kuɗinsu.
Gaskiya ne ranka ya daɗe an ɗan karɓa abu daga gare.
Zan akwai naka kai ma.
To, to ranka ya daɗe.
Za mu baka naka mun karɓi kuɗaɗensu ba ma kuɗi ɗaya ba yanzu ma haka da nake gaya maka.
A'a.
Kiran da ne maka tashin matar shi kenan nan kujerar da ka zauna a nan ta zauna ita ma.
Ko dai jakan nan abin ne a ciki ranka ya daɗe.
Eh ita ce a ciki ai zan baka naka.
Ai ya samu kawai ranka ya daɗe.
Ai Talba kanka damu ai ni da kai in dai har zaka bani support a wannan al'amarin ka bani goyon baya mu je fada duk wani motsi mu ce mu a lankatafar bayan Allah nan sun cancanta na gari ne.
A'a haba. Na baka, na baka. To ranka ya daɗe kana ganin su mai girma Galadima za su bar mu muyi abin na cikin kwanciyar hankali kuwa?
Haba yau in suka ƙi tana ai sai mu biyo su ta ƙasa.
Abin da nake nufi kenan. Ga ka ga tangaran, tangaran ɗin nan fa yakka ce. Daga fa ita sai kai. Ka ga ko duk abin da ka shigar mata dole ta karɓa.
Talba ba za ka gane ba. Ai mun yi magana da tangaran amma kuma abin da take nuna min ita ma akwai wanda take so a yi wa.
To kuma?
Dubuti suke son a yi wa shi ma. Ka san matar dubutin ita ma Aminu ne ta ce wannan Hajiya Bilki.
Hajiya Bilki ne.
To suna son a yi mai sarauta gaba ɗaya sai na ce to shi kenan tunda an yi haka duk mu haɗe kowa buƙatar ta daban tawa daban amma kuma duk abu ɗaya muke so.
Mm. Mm. A'a, za mu fita maƙarƙashiyar ba iri ɗaya ba ce sai mu jujjuya abin ta inda ba mu mun.
A to ita fada take zuwa? Ai ba fada take zuwa ba mu muke cikin fada mu za mu ƙulla komai.
Wannan gaskiya ne duk wani ƙulle-ƙulle ka san in dai aka same ka ranka ya daɗe na shigo ciki an gama.
To shine ai shine yanzu magana da nace daman zan maka ka Kan cewa mu haɗa duk wani rintsi kan mu balle.
An gama ranka ya daɗe. Mm. An gama haɗawa. An gama haɗawa, an gama haɗawa.
Kuma sauran hakiman ma da makaɗan san suna goyon bayan za mu bi su kaɗan kaɗan har gida.
A babba su wasu abu.
Ba su zami.
Ni zan Ni zan ka kai musu.
ba da haka ake su eh. Eh, to sai ka kai, ai da mu ne ba na ka ba.
Na gode.
Kai ma din ba kai kamata ka ba, ga waya nan sai mu musu transfer.
A ranka daɗe, mu je mu kakkai da kafa da kafa.
Rayuwa akwai daɗi.
Ina sane dai, na san kina ji na.
Rayuwa akwai
Bilki ke kowa? Magana nake yi.
Kai ba girkin ka ba ma sai an zo an dame ka. Miji ni na ci ta je ta tattani an.
Kin san abin da isa na zo na same ki? Ɗana Sadiq, ki fita daga harkansa.
Hajiya Amina kike ko Amina?
Ɗana Sadiq, ki fita daga harkarsa, gidan ubansa ne, yana da ‘yancin da zai yi abin da iga dama, ita abin da iga dama, isha abin da iga dama.
Ɗan tsaya.
Yanzu shayin da zai dafa ma sai kin je kin mishi laɓe saboda tsabar ƙwarewa a munafurci, to ba zai yiwu ba.
Bala'i jalala.
Ki gan shi a kanki.
Allah ka raba mana. Kin ga ɗan saurara, Hajiya Amina.
Kar ki min rashin kunya. Kar ki min rashin kunya. Dakata, kar ki min rashin kunya irin taku ta 'yan hayi. Don kin saba, ba kunya ce da ke ba. Kar ki min rashin kunya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kin gani ina kamo wannan. Da yake ina son shirin nan 18 ga wata za a yi wasan. Amina kike ko kuma Ami baby wai shi ma ya excellency ai da kina yi ban yi magana ba, saboda haka sai ki shiru.
Ma waye ne ki
Idan kayi abu za a mayan maka da martani da kika yi sai da ne miki shiru. Ke bari in gaya miki.
Ki ce Ami baby ta tsaya miki a rai kenan.
Ami to me To ina ruwa na?
Ta tsaya miki a rai.
Wai ya ta karkare, wai ki ji wai na wai Ami baby. Wallahi your excellency da ya san yadda muryarsa take, ya sake ta kawai ya ce Amina, wai abin ku ne wai Ami baby. Ke kuma kina Ina zan san Ke tsaya ki ji, duk magana kike akan haihuwa, ita kuma haihuwa a duk duniya Allah ne yake bada ita.
To ai baki san daɗin abin ba. Ai baki san daɗin abin ba. Ni zan tabbatar miki da haka tunda ya bani.
Ke bara in gaya Gaskiya kam.
Ni zan tabbatar miki tunda ya bani, kuma alhamdulillah na gode.
Bara ki ji. Billahi lazi da in haifi irin ɗanki gwanda na tafi gidan marayu na ta ɗebo 'ya'ya ina tarere su ina taimakon gwamnati.
To ai dama aka ce makaho ga ido ya ce wari yake yi.
Gaskiya kam.
Ai baki samu ba, dole ki
Shi yasa na ga warin da kike ne Allah ya taimaka ya tafi can hayin ya gano ni ina jan ruwa a rijiya.
Kaddara ce da
Na ɗebo kara ke ni ina takama da kaddara.
tsautsayi, Shi kanshi yanzu da na sani yake yi.
Ke, ɗan tsaya Shi ya gaya miki?
Shi kanshi saboda dukkin bikina ta zubar mishi da mutunci a gari. Amma bai gaya ba, ai ya gaya duniya ta sani.
Wallahi ina jin daɗi in aurewa mace mijinta. To ni Allah na tuba, ina gaya miki duk ga ƴaƴa nan da idan ka je ka ɗabo su ma za ka taimaki gwamnati da waɗanda ba su da galihu duk ga su nan ƴaƴan gudu Ba kamar naka ba.
Ba kamar naka ba. Ba kamar naka ba, da ka tsuguna ka haifa.
Ke billahi lazi Hajiya Amina, bara in saurara miki da in yi naƙudan ɗan nan ɗauki cikinsa wata 9 gwara in ta biɗin biɗi na a haka in juya dufuti yana ƙaunata.
To ai dama a hakan zaki kare, ba ɗa ba jika.
Ba tare
A hakan zaki kare dama.
To dan tsaya. Wai zancen Sadiku, to ni an ce miki ina jin ke.
Kina jin haushi mana.
Tsaya in gaya miki, biki gane wace ce ni ba.
A zaune nake ina jin ki.
A gobe in ina son haihuwa sai na haifi ɗa giredi. Au kina ganin wasa nake miki?
Ikon Allah. A ina za ki samu? Eh to sai dai idan a gidan ya sunansa gidan yaran da kika faɗa na gwamnati, idan kina so yanzu ma za ki iya zuwa ki kwaso dubu, amma ba kamar Sadiku na ba.
To me za a yi da Sadiku?
Ba kamar Sadiku na ba.
Yaron daga baki ɗaya abin takaici alu an baki tun da aka sa shi a Islamiyya amimun yake ya ƙi kaiwa ha'u.
Haka ice miki?
Wannan wace irin jalala ce?
Haka ice miki?
Kamar yaya?
Sharrin naki da munafurcin naki har kuma nan kika karkato?
Yaro ga baki ɗaya ki ga wani abu, inna lillahi, kai gaskiya dufuti yana ganin masifa.
Wata irin masifa? Tun da ya auro ki ai ya gama ganin masifa.
Ni dinna da kika gani yar hayi ce, kuma wallahi hanmu na hayi ina takama da shi mu shiga dandali. Ke bari in gaya miki, ranar da mijinki ya gani yana so na sa wannan dan Madina na.
Aka dai ganki aka Aka liƙa masa da me ban sani ba.
Ai kin ki tsaya ki ji tarihi. Aka To wallahi tsaya ki ji.
Faɗi dai abin da kike so ki faɗa.
To ai kin ki tsaya ki ji.
Sha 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 kawai. Ni ban da kaddara ma yaushe zan tsaya ina sa in sa da wannan matar ba kamun kai sai bin gidaje sai barar da mutunci kala kala, kai wannan abin takaici da yawa.
Papa
Ta gora Bahaushe na cewa ba a yin ta ranar tafiya, a don haka ne shahararriyar cibiyar nan Harmony Uniprep Center da ke yi wa ɗalibai jan gora wajen shallake saraɗin jarrabawar share fagen shiga jami'a JAMB. Kamar yadda ta saba, a wannan karo ma dai take sanar da ilahirin ɗaliban da suka yi kandi NSS1, SS2 da SS3 da ma waɗanda suka daɗe a ƙasa bayan kammala sakandare yanzu kuma suke son ɗorawa da karatun cewa ta soma ɗaukan sabbin ɗalibai don koyar da su logar lashe JAMB post UTME da maki mai ban mamaki kama daga 250, 300 kai har ma zuwa sama. Kazalika muna da ƙwarya-ƙwaryar ɗakin karatu wato library, ga kuma katafaren ajin ɗaukan darasin kimiyyar ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa da ake kira da computer room. Aji dai na somawa ne da misalin ƙarfe 3 zuwa 6 na yamma daga ranar Litinin zuwa Juma'a. A ranar Asabar kuwa ajin na farawa ne da misalin ƙarfe 9 zuwa 1 na rana. Harmony Uniprep Center dai na nan a Gadangami Complex da ke Kabuga Daura da Gada, 08064249711 ko 08142385976.
In ba kai ba ba za a yi ba, idan ku ka sa a yi dole a yi sarkin dara, bango majinginar bayi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iko sai Allah.
Albishirinku rigiji gabci ga shirin Sarkin Dala.
Ni ɗan jarida ne, saboda haka aikin al'umma nake yi.
Sarkin Dala, sarauta, siyasa, kasuwanci.
Na sani
To kuma suka garin Alhaji ba za su saurin saki ba.
Ya mai girma mai shari'a, wannan ciniki da aka yi tun da fari ba ma ciniki ne na gaskiya ba. Wannan kotu mai alfarma ya kamata ta rushe wannan ciniki.
Nishaɗi, makirci.
Ya za a ka ce ba na son ka, kai ma ka san ina son ka, dan Allah me haka?
Faɗi tashi.
Iro!
Na'am, Jummai, kina ina ne, menene ne?
Zamantakewa.
Ya rinka cewa Zara babba kin ga da Zara ƙarama ko mamma?
Kai dai ke dai kasance da shirin.
Wasan kwaikwayon Sarkin Dala.
Ranakun Litinin, Talata, Laraba da kuma Alhamis da misalin ƙarfe 7 na safe.
Tangaran fulanin dala, dubu jiran mutum ɗaya, irin babban
Fi sabilillahi yanzu yayi tangaran da mutunci na da kima ta wai mai girma gala an daina cewa ma mai girma Galadima ai ba ubana bane.
Ai ka san dama gidansu, kai ka manta ne tun muna yara?
Ba su da kirki.
Abin da ya dinka yi Galadima.
A zalumai ne.
Ga baki biyu. Da kinan da kican. Shi kadai. To ai ni ba ma wannan ba. Wambai.
Wai tsaya ki ji yaya, tsaya ki ji yaya. Ni zai kora wai daga cikin wai zai ci zai cire daga council. Ki ji. Yana tafi shalalau shalalau da shi ya kusa rasuwa amma bai daina abin da yake ba da gulma da sa ido.
Ya kusa rasuwa
Ya kusa rasuwa mana. Ya kusa rasuwa mutumin da abu ya kaɗan ya rage.
Wallahi dariya kake bani. Kace kai ne wa'adin shi Wambai.
To yayi tangara in dai zai ci gaba da mai irin wannan ba sai in zama wannan din da zan zama. A to ta ƙarƙashin ƙasa zan bi shi ai.
A Wambai ba za a iya haka ba ai wanda kisa. Wato ka san me dariyar nan da nake ko ɓacin rai ne a ciki.
Kuma dai.
Ai ni Galadima ni ya raina hankali ma.
A'a. Wai ke ma ta haɗo ku?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Wambai. Wai yanzu kana ji wai takawa da maganar da zamu da shi sai ciwo in nema Galadima, nema Galadima, nema Galadima. Magana ne Wambai. Ka san me ya faru? Jakadiya wani ka san su da gulma.
Ha gidan nan akwai munafukai.
Gulma ce da su na gaya maka yanzu mai waje ma idan ina magana sai ta yi min laɓe.
Ita ma ɗin?
Mai sauran baki in ina magana sai ta tsaya.
Yau wani tsofaffin kuma me za su tsaya suna wani ji da tsofe-tsofe da su suna gulma.
Kana ji?
Kai.
Wai dan Allah. Wani shawara ce da nake gani ban sani ba koya kake gani.
Ina jin ki ya tangara.
Cewa ne Hajiya Bilki matar Deputy. Ita ce ta zo. Na yi mata alkawarin cewa in Allah ya yarda zan ce takawa a taimaka a daure a yi wa Deputy.
Ai mun yi wannan magana da ke yaya tuntuni.
To shine nake ce maka.
Kin faɗa min kawai dai matashiya zaki mun.
Na gaya maka. To shine ai nake gaya maka, na ɗauka ban gaya maka ba, a rikice nake, na ruɗe ne. To wannan magana dai da muka yi da kai na cewa ina son aiwa dufuti naɗin sarauta, na ce a saka shi ma a jerin waɗanda za a naɗa yanzu.
Na'am.
To wannan magana Wambai da nake gaya maka, mai martaba sarki Wambai ya yi fatali da wannan magana.
A'a.
Wai shi ba haka tsarin shi yake ba, a bari idan mutum ya cancanta a biyo yadda ya kamata, wane ne wane ne.
Duka dai.
Sai na ce mishi, na ce mai martaba, ni fa har na yi kyautar kili ɗin nan naka, na ce a kai wa dubuti.
Kin kyautar da kili Yaya Tangaran.
Ai to me ake jira?
To Yaya Tangaran, ke ma banda abinki a fadan nan fa miki. Kin taɓa ganin an yi kyautar doki ba a yi naɗin sarauta ba?
To wai ni ai gani nake yi, kaga fa an kawo su ga sunan dawakan nan.
Wai Hajiya Bilkin ce ina ga ta saki gaba ke ma da tace sai an yi abin nan.
A'a, habawan bai ba haka ba ne ba. To dakata.
Ina jin ki yaya.
Ba wannan ba ne ba na ɓacin rai. Wai mai martaba ne yake ce min wai kina yar sarki, jikar sarki, matar sarki, ba ki san ka'idoji ba. Wai ni yake cewa ban san ka'idoji ba, mahaifina ne ya dora shi akan sarautar ba.
Lallai bawan Allah nan.
Wai ban san ka'idojin gidan nan ba. Kai je kama a ce na karya ka'ida, na karya doka, na ba da na yi kyautar kili ɗin mai martaba.
Kin kai ki, kin kai ki kin kai ki.
Ai na kai ne. A'a.
To ai bayarwa muka gada.
To.
Kin kai ki kawai dai zai ce bai ki buƙa gida, amma kin kai ki.
A'a. Yo wace ka'ida kai, wace ka'ida ce ake bi?
In ma ki 100.
Ka'ida ake bi?
Abin da na gaya ga Ladima kenan.
Mutane nawa hakimai aka naɗa mana a masarautar nan? Wannan aka bi?
Yaya Tangaran, mafi yawancin hakiman nan da kike ganin mu, eh banda ni kike ganin su.
A to.
Banda ni dai.
A to kai dai ka sani Wambai.
Duk suna da gashi a jikinsu. Ɓoyewa muke mi lumbu-lumbu a zo a yi naɗi.
Ni yanzu ba wannan ba Wambai. Yanzu su waye da waye za a naɗa a nan gaba?
To, ni dai a sanin da na yi akwai Alhaji ɗan kasuwa.
Wai kai wani Alhaji ɗan kasuwa.
Alhaji ɗan kasuwa na mana.
Ni ban san me yasa ka dage akan Alhaji ɗan kasuwa ba.
A bani fili na tambarin gwanina, mai magana guda ɗaya ne ya fi sa ta ƙarya.
Gwamnan Dala.
Ashe zaki ba a maka wargi, sun kasa su karo da jirgi.
Gwamnan Dala. Gwamnan Dala.
Ibrahim Bello mai gidana ne, mai kishin al'ummar jihata ne, mai ilimi gwamna kuma fitacce ne.
Gwamnan Dala. Gwamnan Dala.
Me haka kika tsaya a kaina kabe kabe kamar wani abu?
Ai ni da ƙyale ne kai, kada ma kawai ka shiga harkata da ya fi don gaskiya. Gaskiya ba dan ina daraja mutuncin aure ba, kuma na san kai mijina ne. Kai ina. Nan muka zauna da kai muka gama magana, na yi requesting 500 million, ka ce min sai 300 zaka bani, a haka ma fa ba fa na yadda ba ne ba. Na ƙyale ka.
Miliyan na za ka taki ji miliyan nawa ne ya shiga account ɗinki? Miliyan 100 na tura miki, miliyan 100 bai isa mutum mata dubu goma nawa nawa kuke ba su?
Yanzu har wani dagewa kake kana miliyan 100, miliyan 100 kuɗi ne?
Ba 500 bai kuke ba su, ɗari uku uku ba?
Ha ba, ai ni ba a wannan da ni.
Nawa za ku ba su?
Wani irin 500?
Tsaya.
Ai gwara in sai musu sabulu in ba su da in ba su 500 biyar.
To yanzu sabulin miliyan 100 a mutum 10,000, sabulin miliyan 100.
Wai local government nawa na faɗa maka?
Local government guda 10 muke da shi, kuma matan nan ba su fi 1000 ba, kuma dubun nan da kuma da siyasa ce ba, duk mun san tsaya ki ji.
A kana zaune fa a office fa kuɗin nan fa suke shiga account, wai aikin me kake yi ma kai kake samu ne da kake hana mu?
Bari ki jin gaya miki. Suna shiga account ina kashewa. Ina zaune a ofis ɗin nan kuɗi suke shiga kawai sai in kashe.
Mu kuma kakka kashe mu, kan mu kashe.
In kuɗi suka shiga wannan account ɗin, gwamnati ake wa aiki kuma aikin gwamnati muke.
To ni yanzu aikin wa zan yi? Nawa ne na karan kaina?
Aikin da zaki naki ne kika nemi miliyan 500 aka ce za a baki 300, ba a samu ba aka ce ga miliyan 100 ki sai sabulu ki raba musu.
Ni fa wannan ba aiki na ba ne, saboda ko a gaba in ka ƙara tsayawa takara mutanen nan za su ga an musu alkhairi kuma su zo su zaɓe ka, amma ba aiki na ba ne. Zan tsaya takara ne? Ana takaran first lady?
To, tsaya ki ji, tsaya ki ji, yanzu dai miliyan 100 ya miki kaɗan.
Ba a yi. Kai ma ai ka sani.
To me kike so a miki?
Ka bani kuɗin da na tambaya.
Za a baki.
500.
Ba za a baki 500 ba.
A'a hab. To ni dai in dai aka rage komai daga 500 ɗin nan gaskiya ba zai ishe ni ba.
Wallahi duba, bari ki ji a gaya miki.
A dawo min da account ɗin gidan gwamnati in maida masa abun su.
Za a dawo miki da account ɗin gidan gwamnati, za ki mai da miliyan 100 kuma daga nan ba za a ƙara baki ba matsayin da kike.
Bana buƙata ni ma bana buƙata, ka banni in fita in ci gaba da hidimomi na in rinka samun kuɗi na, bana bukatan kuɗin ka, bana son na gidan gwamnati.
To an ji.
Kuma duk abin da zan yi ba abin da zaka taka min birki tunda kai ma yanzu ba za ka iya ba mu kuɗin da za mu ji daɗi ba.
Ai abin da ya sa ba zan taka miki birki ba, ai ke kike aure na ba ni nake auren ki ba. Wa aka Ce abi addini wa zai
Wannan kuma ai ba Tun a farkon zance na sai da nace saboda kai mijina ne, amma da wai kai wani can daban ne na nemi kuɗin nan ka bani wannan, ai ka san ba za mu wanye lafiya ba.
To tsaya ki ji, Ko kinki ko kun so, aljanna ku tana ƙarshen diga digin mu. Sai mun Dakata ki ji, ko kinki ko kin so, ke an daina ma baki kuɗin nana.
Ni na san wannan ai tun da na je Islamiyya. Ai da man tuntuni ni ma haka na ce, wanda aka turo ɗarin ma ku turo account ɗin gidan gwamnatin in maida shi, bana buƙata.
A yau za ki tura, ba za a
Kuma takara ne na gaba sai ka faɗi, ba za ka ci ba.
Aure ne sai na yi shi.
To ka yi mana.
Wallahi lazim sai na ƙara aure.
Ka daɗe ba ka yi ba, ka yi auren.
Wallahi sai na auri budurwa 'yar boko wacce za ta iya zama first lady, ta yi turanci a gaban mutane.
Ta shigo ita ma ta ga abin da muke, me kake mana a gidan?
Tunda abin haka ne.
Ai ni ba na yi, Ni ba na yi.
Ni zan faɗi, ke kuma zan ƙara aure.
Ai ni yanzu ka san babu abin da za ka yi ka kira min turanci ba da ni nan ka rinka fakewa ina zuwa ina ceton ka ba, ina fitowa a Steven ina turancin, kai naka ƙwaya nawa ne ma turanci.
Bari ki ji in gaya miki, faɗa bai zo ba gori ya zo. Ki mun gori kuma in ƙara aure. Na rantse da sarkin da ya halicce ni sai na ƙara aure.
Kai aure ya dama na you sabi.
Ni
Sarkin Dala sannu mai martaba. Ina dai takunka a sannu.
Madalla da wannan rana ga shirin naku Sarkin Dala.
Barka da shigowa Wamban Dala, Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana, barka dai.
Al'amarin ya rikice.
Ka je kai rayuwarka, ka ƙyale mu mu rayuwar mu.
San zuciya.
Ai gidan sarautar na a cikin nake, kuma abin da abin ka jaka da wata ni ne zan zama sarkin.
Rigingimin siyasa, sarƙaƙiyar shari'a.
Shine ake so a yi amfani da wasu mutane a ƙwace mata gida ba tare da an bi ka'idoji na shari'a ba.
Da kuma soyayya.
Haba takawa, yanzu fa lokaci bai kamata ka fita fada ba.
Danne haƙi.
Da a cikin dalalan wala ba mai sauƙin kai irina.
Kai dai ke dai kasance a cikin shirin Sarkin Dala. A ranakun Litinin, Talata, Laraba da kuma Alhamis. Da misalin ƙarfe 7 na safe. A kuma maimaita shirin da misalin ƙarfe 3 na yamma.
Ibrahim Bello gwamnan da mai gaskiya, kai kowa naka ne lura. Gaskiya ba mai korafi akan mulkinka.
Nan muka kawo ƙarshen shirin na yau a wasan kwaikwayon Sarkin Dala. Domin sake sauraron shirin, ku biyo shafinmu na YouTube mai sunan Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka dafa domin kawo shirin gare ku, Jibril Adamu Jibril Rano tare da Bravo Master, sai kuma mataimaka na musamman Yakubu Ibrahim Dogarai wanda ya tace shirin, da tallafin Ibrahim Bashir Basaraken Ɗorayi. Asma'u Sadiq Baby Nice ita ce ta yi kai kawon ɗawainiyar shiryawa yadda aka saurara, da haka muke muku fatan a huta lafiya.
In ba kai ba, ba za a